Saba ba da fa'idodi na taimakon 'yan uwa baki ɗaya akan matsalolin da suka fi addaban mutane a wannan channel ta mai albarka, Albustanu TV. Wannan channel za ta yi ƙoƙari ne akan ba da gudunmawa sosai akan lafiyar ɗan adam. Sabida yawan tambayoyin al'umma sun tsawaita akan mutuwar auraraki da suke fama da sauran makamantan damuwoyi irin wannan. To shi ne muka yi nazari da dogon tunani akan lafiyar al'umma. Kuma ba za mu gaza ba da ba da gudunmawa tamu akan fannin addini. Sabida kowa akwai irin fannin da yake taimako, kuma akwai hanyar da yake taimako addininsa, hanyoyi daban-daban. Shi ne nazari akan haka kuma nake ƙoƙarin ba da gudunmawar mu 100% akan ba da kuzari ga lafiyar 'yan uwanmu maza da himma, sabida yawan saɓanin da ake samu ga iyalai, sai dai mu ta haƙuri da juna. To amma in dai ta wajen ka gyara ƙasa, to insha Allah duk wanda ci zaga gidanka, yadda mace tana samun gamsuwa ko ba komai, ko ba ƙoshi za ta iya zama a gidanka. Amma aƙalla ko kullum naman kaji kake soya mata, kake ba ta naman bijimi ne na mai da kake ba ta, ba ta samun gamsasshiyar buƙatun ta sa ka biya mata, to ba ta zauna ba. Sabida nan hakan ne da mafi yawancin mutane muna shan abubuwan da suke kashe mana gaba fiye da inda ba ma tunani, irin su kayan sanyi da muke sha, da yawan ciye-ciyen da muke yi, da suna ba da gudunmawa sosai akan tasirin lafiyarmu. To yin haka ne muka yi nazari kuma muka yi tunani mai kyau da dogon bincike namu, muke tunanin ya kamata mu raja'a akan wannan matsalolin, kuma ba da himma da yardar Allah. To kuma izinin Allah, Allah ya ba mu dogon nazari da bincike da muke, kuma kullum ana samun nasara akan wani hanyar da muke ƙoƙari a kai. To Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'a, ya ba mu ƙarfin gwiwa taimakawa 'yan uwa baki ɗaya da addini baki ɗaya. Shi ne muka nazarin kuma za mu ci gaba da taimakawa 'yan uwa. Ku biyo mu cikin wannan channel ta mai albarka Albustanu TV. Ko kuma insha Allah za ta ci gaba da ba da fa'idodi na taimakon 'yan uwa maza da mata. Abin da za a bi mu ta wannan hanyar shi ne abu biyu mafi uku. Sai wancan mai suna Albustanu Dawa fi Tahqiqil Mujarrabi. Duk maganin da muka ce mun ba da shi, to ba ta yiwuwa sai bi tahqiqi ne mun tabbatar da ingancinsa da jarraba shi ne muke ƙoƙari muke ɗora shi akan wannan channel tamu mai albarka. Muna ba da shawara ga 'yan uwa su yi ƙoƙari su ba da himma kan wancan nan. To ga shi kuma abin da aka nema ba wasu abubuwan mai wahala muke barawa ba, kuma abubuwa ne masu sauƙi. Ga kuma inda za ka yi, kuma ga abubuwan da aka nema kuma ka amfani da shi. Da yardar Allah. In dai kana fama da wani rashin ƙarfi ko rashin kuzari, to ga abin da za ka nema. Kowa a cikin mu dai ya san namijin goro, kowa ya san lemon tsami, kowa ya san lemon kwalba da ake sayar da shi tin. To za mu ba da kaɗan daga cikin wannan abubuwa uku domin 'yan uwa su ma su jarraba saɓanin a kansa. Wannan kaji kuma ikon Allah, shi kuma wannan ba na sha zan ba da shi ba. Akan shafa ne, gani na ɗan kwanaki. Duk mai buƙata zai bi mu, ya bi mu a hankali, ya ɗauki biro da takarda na rubutawa duk abin da muka faɗa ya rubuta ya taking. To abin da zai nema na farko shi ne lemon tsami, namijin goro, tin. Kyan son samu ka samu lemon tsami kamar garinsa busasshe, in ka daka shi ka tabbatar yayi gari, sai ka ajiye shi a gefe. Haka ya samu lemon tsami manya haka na madara guda uku, shi ma ka ajiye shi a gefe. Sai ka samu na lemon tsami guda biyar dai ko shida. Shi kuma tin ɗin sai ka samu in ka sai shi, to ga shi ka ajiye. To in ka samu ka tattara ka haɗa wannan abubuwan gaba ɗaya jimillar su, to shi kenan sai haɗawa ya rage. In ka same su, abin da za ka yi na farko, sai ka samu namijin nan, gaji namijin goron, ka tabbatar ya bushe, sai ka daka shi yayi gari. Ka tabbatar yayi gari ya laushi sosai. Sai ka samu lemon tsami ka same shi ka zuba shi a wani ɗan mazubi ko ɗan roba za mu ce ko ɗan kofi haka na ƙaramin roba ka zuba shi. Sai ka samu lemon tsamin nan guda uku sai ka matse su ruwan, sai ka matse su haka, sai ka matse su. To in ka matse su haka ka gama, sai ka samu tin ɗin nan, ka samu cikin marfi guda biyu ka zuba shi, sai ka zuba. In Ka zuba ya ka diluting ɗin shi, in ka diluting ɗin shi in ya gaurayu, ka tabbata ya gaurayu, sai ka samu tsayin azzakarin naka, sai ka samu ka shafe tun daga nan nasa hannun zuwa ƙasa, ka shafe, ka shafe, ka shafe, sai ka bar shi ya tsawon minti 30 ko kuma ci awa guda. In ka bar shi ya wannan tsawon, haka ya zuwa ka wanke shi ko kuma ya wuce haka ma, ka yi haka na tsawon sati 2. To in dai rashin kuzari ne, in dai ciwo ne na rashin kuzari, insha Allahu za a yi nasara. To ga na biyun dai, wannan za mu dakata kar mu yi abin yawa. Ku biyo mu a cikin kashi na gaba. Za mu ba da wata fa'ida makamancin haka mai sauƙi kuma mai ƙarfi na nagarta da yardar Allah. Ku ci gaba da bin wannan channel tamu mai albarka, Bustano TV. Ku yi subscribe, ku yi share, ku danna ƙararrawa. Sannan abin sadaka salati. Ku tura, kar ka manta ɗan uwanka musulmi ka tura masa domin ya amfana. A nan za mu dakata, duk mai yin tambaya zai yi ta comment section. Ga masu buƙatar mu ta WhatsApp, za mu sa muku namba ta WhatsApp kuma da lambar mu ta kira kai tsaye. A nan za mu dakata. Allah ya taimake mu. اللهم تدسنا ما قرأت متدسما لما تدلو إليه في وقت تجلي إن الله وملائكته يصلون على النبي. سلم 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 سلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين.